Sababbin shugabannin babbar kasuwar Katsina ta Fatima Baika sun ziyarci sabon mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan ci gaban kasuwanni. A ranar Laraba 9 ga watan 8 shekara ta 2023, shugabannin ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Usman Shehu Koza suka ziyarci mai ba gwamna shawara, Honorable Manir Ma'azu Duma, ofishinsa. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ziyarar, shugaban ƙungiyar Alhaji Usman Shehu Koza ya bayyana cewa
Na yanzu to tsakani ga Allah sai mu Allah godiya mu 'yan Central Market, because duk abubuwan da muke samun labari, wasu sun sani lokacin da ya riƙe makaman da ake faɗa, wasu ba su sani ba, sai yanzu da aka ce shi ne SA suke bincike, suke tabbatar da irin abubuwan da ya shuka na alkhairi. To wannan ko shi kan shi ba karamar nasara ce ba gare mu 'yan Central, because mun yi shugabanni kala-kala kamun zuwan shi. So kuma muna da tabbacin cewa kamar da Allah Subhanahu Wata'ala ya zaɓe mu a daidai wannan lokacin, shi ma Allah ya zaɓai. To in Allah ya so yarda, duk ciwon da Central Market take da shi, Allah ya kawo mata maganin shi cikin hukuncin Allah.
Daga ƙarshe shugaban ƙungiyar ya koka kan yanayin halin da 'yan kasuwa suka shiga sanadiyar rashin ciniki, wanda bai rasa nasaba da wannan biyo bayan rufe boda da aka yi tsakanin Nijar da Najeriya.
Wannan mun yi shi da shi a lokacin da muka yi ta mutum da shi a lokacin da yake kamfe. Ka shiga mamu da wannan bayanan a wurin shi, saboda kai ne wakilin mu yanzu a wurin shi. Lallai wannan alƙawari da ya yi ƙoƙari ya cika mu shi, ya riƙa zama kamar yadda muka waye gari 'yan kasuwanmu suna cikin tashin hankali na rashin ciniki. Waɗannan al'umma suna shigowa, akalla sai a samu mota 100 da wani abu ta shigo cikin garin nan, because akwai masu sai da ticket suna ga mu yau sun sai da ma 'yan Maraɗi ticket akalla ya kai 150, amma yau an waye gari kati ɗaya su sai da ba. Akalla akwai masu yi musu hidima sun yi mutum 200. Waɗannan mutanen da ake magana 'yan abaya, wata kan suke masa aikin zigza, mace ɗaya tana iya zuwa ta bada riga 500, a ɗinka mata abaya 500. Yau an waye gari ba su, mutanen nan suna zaune ba su da abin da za su daga kaji nan waɗaya kawai sai dai a kawo magana yin sasanci. Su gwamnati ta shige mana gaba. Shugaban ƙasar nan ko ina mana da wakilai, a nan kai ne wakilinmu wurin mai girma gwamna, mai girma gwamna shi kuma shi ne wakilinmu a jiha baki ɗaya. A shigar da saƙon nan, a taimaka a hau teburin sasanci wannan abin da ake halin cikin halin haƙula'i, a samu mafita, saboda ko jiya da daddare mun jinjina mai girma gwamna, mun ga irin yadda ya hito tsakar dare aka yi patrol da shi a cikin garin nan, saboda wasu ɓata gari da suke zuwa suna an sama mutane wa suna yankan jama'a. Ya fito an zagaya da shi duka unguwannin nan da ake abu ba inda bai leƙa ba jiya. To mun jinjina mai kuma muna mai addu'a Ubangiji Allah ya sa riƙe da haka. Daga ƙarshe kuma tsakani ga Allah, idan aka ce za a bayyana yin kasuwa da take ta yi haka, irin yadda muke ganin muna da matasa yanzu ayyukan sun kubce masu, ba su da su, to wallahi abin da ake gudun a kiyaye shi zai ƙara afkuwa. To kamar ya kuɗin muke son wannan abin ya isa ga bakin shi, shi ma mun san yana da inda zai kai kukan nan. A ko ba komi shi shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne na Najeriya baki da ila bai san halin da al'umma suke ciki ba a jihar Katsina, sai wannan shugaba na jihar Katsina ya kai mai koke sannan zai san halin da kasuwar take ciki da sauran kuma al'ummar da ke wannan ɓangaren. Mu kuma ba mu da wanda za mu kai mu kuka in ba kai ba. Saboda haka nauyi ne cikin hukuncin Allah, kamar yadda 'yan kasuwa suka gaya mana halin da kasuwar take ciki, kuma na zagaya na gani, yanzu buhun masara a jiya 60,000 aka ce an saida shi, tiya 1,500 ta masara. Wannan shine abincin talaka wanda zai iya yi ya ci, amma an waye gari tiya ɗaya ɗan kasuwan wani ƙaramin ɗan kasuwa bai iya sayan ta, balle in ya siya ta 1.5 ya je ya siya daddawa da kuka da abin nan ya kai gidan shi a dafa mashi. Saboda haka yana da kyau gaskiya gwamnati ta san halin da ɗan kasuwan mu suke ciki.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, sakataren ƙungiyar Alhaji Mansur Yusuf Dan Sarki ya bayyana irin tsare-tsare da sabuwar ƙungiyar kasuwar ta kawo domin ci gaban babbar kasuwar ta Fatima Baika.
Daga lokacin da 1 ga wata na Julai ta aka yi handing over zuwa yau, mun yi wasu shirye-shirye na yadda za mu bunƙasa harkokin kasuwancinmu da membobin da suke cikinmu da kuma 'yan kasuwa baki ɗayansu, kuma wanda za mu taimaki ita market management da shi wannan an department naka, yadda aka cewa an yi wani bajimin ƙoƙari wanda zai taimaka ya haska ainihin irin duniya cewa lallai an samu sauyi da canjin shugabanci da kuma ainihin sauyi da canjin ainihin shi SA zuwa abokan aikin ka baki ɗaya. A cikin wannan abubuwa mun yi tsare-tsare na kwamitoci kamar guda uku. A na farko dai muna da kwamiti na security wanda ita wannan ƙungiya ta ta shirya, ta ba su assignment, wasu ayyuka suka gabatar da shi, suka dawo da feedback.
Muka yi compiling. Akwai kwamiti na electricity wanda muke da buƙata ko kuma buƙata ce ta 'yan kasuwan baki ɗinsu na yadda za a dawo da wutar lantarki bayan gobara da aka samu a baya, cewa wannan kwamiti shi ma ya je aiki finding out hatta costing abin da aka kashe, ya yi find out cewa da ya dawo da wutar nan. Muka compiling aka hada. Sai kwamiti na environment wanda ke kula da tsaftace muhalli, wanda akwai ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan ma'aikata, Malam Ashiru, shi muka aikan nan, shi ma an yi abubuwa sosai, an gano hanyoyin ruwa da inda shara take da kuma yanayin muhallin da 'yan kasuwa suke zama, irin fito kaya da kuma abu da ta sauransu. Mun yi aiki sosai, muka yi compiling. Ƙarshe muka ba da takardar nan zuwa ga manaja, zuwa ga darakta. Muna fata taro gaban teburin ka, muna roƙo cewa idan Allah saka shiga ofis, to zama wannan yana cikin abin da a fara daga mu dan ba akan shi, musamman rashin wutar lantarki nan da shi tsaron kasuwa baki ɗaya da kuma shi wancan na environment ɗin.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara, Honorable Manir Ma'azu Ruma, ya nuna jin daɗinsa akan ziyarar da shugabannin ƙungiyar kasuwar suka kawo masa.
Na farko ina yi Allah godiya da ya ba mu dama da hali da rai da lafiya muka taru a nan wurin. Kuma abin da ya kawo ku muke zaune tare da ku ba abin da ya shahi kaɗai ba ne, abin da ya shahi al'umma ne da kuke wakilta. Wannan shine shugabanci wanda inda tuntunin Najeriya ta hawa wannan turbar, watakila da an samu canji positively da na ci gaba. Amma a duk inda mutum ya samu kanshi, da shi yake amfani. Gaskiya dan bayanin da kuka yi, tsakanin na Allah, na ji na gamsu ƙwarai da matakan da kuka ɗauka. Domin mutanen nan su sani, kuma ko kun faɗi ko ba ku faɗi ba, amana ce alƙawari. Kuma wallahi kun sani, na sani, sai dai mu ƙara mu juna tuni cewa Allah sai ya tambaye ku. Dukkan mutumin da Allah ya ba shugabanci, to ya kalli mutanen, kada ya kalli shi kan shi tukuna. Domin in ka zama ba wa mutane, to shine sai Allah ya yarda da al'amarin ka.
Shugaban ƙungiyar kasuwar ya samu rakiyar mataimakinsa, Alhaji Muntari Bawa, da sauran mambobin ƙungiyar. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.